Galiya.
Eh, da mai ba su kuɗi.
Eh, sai target ta shigo. Ka gan shi?
Na'am.
Yaron nan? Ka gane shi?
A ba ɗan gidan ta sallah ba ne?
Albasa ba ta yi halin ruwa ba.
To, me faru?
Ka ganta ne ita ce ta sallah, amma wannan yaron da kake gani, lillahi da wannan farin duk abu ce ta koɗe shi.
Menene?
Wiwi. Ya yi da wannan? Kullum ka gan su inda duk ka gan shi a buge ki. Amma zai daddaure ya tage abin nan.
Haba.
Haba malam, me ake da haihuwar irin waɗannan? Ai yara sai dai kai dai ka gansu kawai.
Baba, ina yinin ku?
Na gajiya.
An yi lafiya a gida.
An gode. An fito? An fita? To.
Ba yar gidan zuman da bace?
Kai ka ga maka wannan gaji. Har ya tafi tsada kafarta. Wannan fitar da ta yi aƙalla a kasara. Ina nan ko rantsuwa ne na kafara ba zan ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Don mutum 20 15 wannan kai wannan ai in ban da shiga shagon mutane da shiga kango ba abin da yaran da ɗauki.
To ina gani ai in kaka ta shiga cikin kango gidansu akwai awaki. Ba mamaki ciyawa take fi goma awakin gidan nan.
Tana ba tana da nuri kangon.
Kaga.
Kamar ga maka duk maciyatan duk yaran da kake gani su wuce nan lalatattu ne. Wannan zina a kai.
Kaga. Ina so in rinka zuwa ƙofar shagon nan naka muna ɗan ebe ma junanmu kewa. To amma babbar matsalar ka ita ce kusan kullum idan mutum ya zauna nan gurin, magana ta gaskiya ba za a taɓa jin wani alheri ya fito daga bakinka ba. Kar ka manta da abin da idonka ya gani, da abin da kunnenka ya ji, da abin da harshen ka ya furta. Wallahi wallahi Allah sai ya mana tambaya akan wannan. Ye? A'a shikenan kusan kullum manzo sallallahu alaihi wasallam fa ya ce idan ba za ka faɗi alheri akan mutum ba to ka kama harshen ka kai gum, falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alheri ko kai shiru.
Wai kai ina zuwa da Allah, duk magana ka faɗi gaskiya ne, ban ce da ƙarya ba ne. To amma akan wani hurumi kake maganar nan?
Abin da nake so da kai dan Allah ni dai in kana so in ci gaba da zuwa wannan ƙofar shagon naka in zauna, magana gaskiya mu rinka ƙoƙarin muna yin kyakkyawan zato ga mutane. Kaga tashi na yau ba ruwa na karka sake, ba zan sake zuwa na kana mai irin wannan maganganun ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. A'a.
Salamu alaikum mama.
Na'am, kin dawo?
Na dawo mama.
Ya kika daɗe haka na ganki du'a gajiye?
Kin ga da na je sallah take yi kuma sai da na tsaya ta idar ta ɗauko a littattafan dashin. Ta ce ba za ku samu ɗauka ta farko ba, ta uku za ku samu, su za ta ba wannan ɗaukar.
To, ba matsala, wannan ba matsala ba ce. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Kin ji? Wuce ki je ki ɗauki abincin ki ci.
An tashi an haifa muna jaraba. Ba dole cikin gari mu shiga tashin hankali ba. Mai jaraba malam. Wataran a ƙauye kun dawo cikin gari an tara mun. Sun dubu maciyata. Gagar maciyanka.
A wasan da zuwa. Yau wasan da zuwa baba.
Ya dai?
Eh. Ni ne na zo karɓar canji na.
Ha! Wani canji? Lokacin zan tafi ne da ka kwalba na gari guda uku.
A ca kai sai na daga sai kana daga masallaci sai zan zo an sa.
Nawa ka bani?
500 na baka.
La haula. Kai, kalle ni da kyau. Kalle ni ba irin wanda kuke wa shegantakar nan ba ne. Ba irin wanda kuke wa lalatar nan ba ne.
Ba ka bani canjin ba.
Cutar ka zan yi? Ko ka kamar da ni barawo ne? Ni kamar ni ka dubi tsaban ido na cin mutunci. In faɗa ka faɗa ko? Ta kai yau lalacewa na zo in faɗa ka faɗa. In baka kuɗin Allah gwajen kuɗinka.
Shikenan baba. Tunda ba za ka bani ba komai, yanzu Allah shine shahidi na bawa Allah. Ba komai.
Kai
ba dan kuma babba ba ne kai na ga maka magana da tafi duka ciwo. Ba matsala.
Ni za ka ga zancen banza? Kaga mutum banza? Ka Allah wadaranka.
Ah!
Wai kai bai za kullum kamar dage in ka zo ka zo masifa sallama fa nake fa kamar an ka tafa mun tsinuwa.
Kana ganin ana cin mutunci, kana ganin magana?
Ni na san da haka to, amma da Allah dan Annabi abin da nake so da kai da Allah ya kamata kai karatun ta nutsu.
To.
Idan kowa na tsoron gama gaskiya, ni ba zan ji tsoron gama gaskiya ba.
To yawwa.
Allah Allah dole in gama gaskiya.
ka fito fili ka Ka ce kai makiyina ne kawai.
Fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In ka ga dama ka yi ta da abin da na gaya maka. In ka ga dama ka ki yadda. Amma ni ina ba
ai in fasarin kenan shege nake haba kaka ɗauke ni jahili mana. Ka ce kafur a cikin larabci me kafur?
Bijirewa.
Haba da Allah kaka mai da ni wawa mana. Ka ce kafur me ma'anan kafur? Kafur da ka ce kafur me kenan? Kafuri.
To a cewa ne ka kafirce ko ka bijire. To amma abin da nake so da ke saurara.
Ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafiri. Ka tsaya daga nan kawai ba wani magana. Na kuma gode.
Da Allah.
Allahu akbar.
Mama, na yi mugayen mafarkai wanda abin ya bani al'ajabi. Mafarki ne mummunan mafarki. An samun sarƙa a hannu da ƙafa, an zazzago harshe na, a neman azaba. Kuma na ji wa'azi akan duk mutumin da bai bi iyayensa ba, ba zai gama lafiya ba, kuma duniya da lahira ƙarshe ma ba zai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya jinjina ya magana ya ce a bi shi, abu ma'aiki manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uwa, abu uwa, abu uwa. Kin ga duk mutumin da ya ƙetare maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙetare maganar Annabi, to ba shi ba Allah, ba Allah, ba shi ba shi ba rahamar Allah. To shi yasa mama na zo ki mun aikin gafara, ki yafe mun, ki yafe mun ko na samu sa'ida mama.
To yanzu misali sai ni na yafe maka duk cin mutuncin nan da kai wa 'yar uwarka, kuma gaya min ya za a yi ita ka je ka roƙe ta ta yafe maka.
Ai mama ita ma insha Allah in dai har kika yafe mun, ai ta yafe mun ita ma. Kuma ai wal ya'fu wal yasfu ala tibuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Shikenan ƙwaryar nonon nan da ka kawo da man shanu ka ce min ka biya ni nono na duk ya wuce.
Mama kake rinka tuna abin da ya wuce, in kina tuna ba za ki yafe mun ba mama, ni ɗanki ne, ki yafe mun, ki yafe mun mama, in Allah yadda ba zan sake ba. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لئنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. Mama baki shafa ba.
Ai na faɗa a zuciyata.
To me kike so a kame ki?
Ba na son komai wallahi, na gode.
Komai na wanda kika sani ba sai kin tambayi kowa ba, ki amfani da shi.
A yanzu?
Wannan ma talatalan a yanke su.
Yanzu na ɗauka da kai kuma ka kira min 'yan sanda?
A'a, haba mama.
Malam lafiya?
Yawwa, alhamdulillah.
To kuma lafiya mu kan goya na?
Ni ne na zo da kaina. Kuma mun zo mu ƙara tunatar da ke Ubangiji. Kin ga wannan gantalin da ke wallahi tallahi ba zai amfanar da ke komai ba, ƙarshe ma sai dai kai ki ga halaka. Yanzu ba kya tunanin ran da za a zo bincike akan aurenki? Shaidar da 'yan unguwa za su bayar akan ki? Eh, duk ba kwa tunanin wannan, ko kuma ba kya tunanin ke yarki ta shiga wannan halin da ke yi? Haba, ya kamata a ce aikin yi tunani ki ga wannan ɗabi'ar da ke da wannan rayuwa ba hali ne mai kyau ba, kin daina. Jiya fa ƙarfe 1 na dare na ɗauko buta na fito yin alula, na ga an sauke ki a sau daga ina kike?
La. Ai dama jira kake yi? Da na dawo din me za ka yi? Jiran me ka yi?
Da har ƙarfe 1 kana jiran ka ga na zo na wuce.
Ba shi na zauna jira ba, alola na ce miki na fito yi, na tarar an kawo ki. Daga ina kike a daren nan?
Alwalar dare ba, kware da gaske. Daga nan sai ka dora da gani na, na shiga gida. Na gani ai.
Gaskiya ne, annabi yayi gaskiya. To na zo in miki ta ne, rayuwar nan fa da ke kallo ba guda ɗaya bace wai ta nan duniya, guda biyu ce. Akwai madakata, Ubangiji subhanahu wata'ala yana can madakata yana jiran mu. Kuma duk wani abu da kika shuka a nan, to fa ki sani yana can yana jiran ki.
La ilaha illallah. Dama jira kai in dawo da 12 dare. Jama'a kwarto! Jama'a kwarto!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ne.
Yaya.
Na.
Sanni yaya.
Na gajiya.
Ina kwana?
Na gajiya.
Ya umma.
Umma kowa lafiya kalau wallahi.
To ya shigo mana.
A'a, sauri nake wallahi.
Ba ka shiga ba yanzu?
Ba komai wallahi.
To yaya, daga ina?
To dama ba wani abu ba ne ya kawo ni, zuwa ne in nemi afuwa ko in nemi gafararki abin da na yi miki. Saboda na san duk abin da na aikata ban aikata alkhairi ba. Shi yasa na ce bari in zo in nemi gafararki saboda rayuwa.
To na gode yaya, ba komai.
Wa nake ji?
To ina nan.
A? To. Ranka ya daɗe.
To. Yau kuma ni ne ranka ya daɗe?
Wallahi yau kai ne ranka ya daɗe. Muna lafiya? Masha Allah. Ya amarci?
Yaya ne abun mamaki.
Wallahi ne to dama abubuwa ne na san na aikata na rayuwa ban aikata alkhairi ba, kuma duk mutumin da bai aikata alkhairi ba dole ya girbi sharri. Shi yasa na ce bari in yi tattaki in zo in nemi afuwa ku in nemi gafarar ku.
Haka da dama buƙatar mu a kullum Allah ya shirya din, kuma tunda Allah ya shirye ka kuma me ya rage? Sai dai mu addu'a Allah ya saka dore a haka. Amma batun wai abin da kai wannan ya wuce, dama ni ban riƙe ka da komai ba, na san rayuwa ce.
Allah mun gode maka. Allah mun gode.
Abun mamaki kai, salamu alaikum.
Masha alhamdulillah, madalla. Ni zan koma. Na gode.
To, Allah umma.
Madalla.
Amin.
Madalla.
Ka shiga ikon Allah. Ai addu'a bata bar komai ba.
Allah mun gode maka.
Saura dan uwan shi bai jere ba, shi ma Allah ya shirya. Kai mu koma, Allah ya kiyaye.